أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ɗan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirinmu a wannan channel YouTube mai albarka ta Alwahada African TV. A farko muna ba jama'a haƙuri na kasancewan kwana biyu ba a ganmu a bidiyo ba, ba mu yi sabon bidiyo ba. Wannan ya faru ne sanadiyan ayyuka. Kowa ya sani a rayuwa akwai abubuwa da za su bijiro, to dole wani abun sai an ɗan tsaye da shi, sai an gama da wancan, sai kuma a dawo a ci gaba. Akwai da yaushe masu sauraron muna muku albishir, za mu iya ƙoƙarinmu mu kawo muku abubuwa masu amfanarwa, ilimin muka na magungunan gargajiya masu tasirin gaske. A yau, kamar yadda wasu suka nema kuma muka ma wasu alkawari cewa za mu sake maku bayanin wani daga cikin magunguna na fitsarin kwance wanda yake da matukan tasiri. Na sani iyaye suna fama da waɗannan matsaloli, ‘ya'yansu suna fitsarin kwance, wani lokaci sun tura su boarding school, wani lokaci a gida, kullum akwai waɗannan matsaloli ɗin na fitsarin kwance. Yarinya ta girma tana fitsarin kwance, ko yaro har ya girma ya fara zama saurayi yana fitsarin kwance. Hakan yakan kai ga wasu iyayen sun yi dukan, sun yi dukan, ba a bari ba. Kasancewan ba daga laifin 'ya'yan ba ne, akwai lalurori da yawa wanda kamar mun yi bayani a bidiyon da ya gabata wanda yake haddasa fitsarin kwance. Kuma akwai bincike yanzu sabi da ake yi wanda aka gano ma wasu abubuwa. A da mutanen mu sau da yawa inda an ce fitsarin kwance suna ta alakanta shi da aljanni ko wani abin nan. To yanzu bincike ya gano ma akwai cututtuka da suke haddasa fitsarin kwance. To don haka a insha Allahu, kamar yadda muka sani, shi magani jarabawa ne. So da yawa za ga an baka wani magani kayi bai ba, amma in an baka wani sai yayi. Ko da yaushe muna muku albishir cewa idan ka tashi jarabta magani, ka dogara ga Allah kuma ka yi shi da yaƙini da fatan za ka sami biyan buƙata. A kafin in faɗa muku maganin fitsarin kwance ingantacce sahihi, muna roƙon arzikinku ga waɗanda suke sabi ne da zuwa wannan channel mai albarka da ku danna mana subscribe, wato za ga rubuta subscribe da jan rubutu, ku danna mana wannan subscribe din, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa, ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Yin hakan zai ba da dama duk sanda muka sa wani sabon bidiyo ko wani abu mai amfani a sanar da ku. Mun gode, Allah saka da alkhairi. A farko, ga wanda ɗansa ko ɗiyarsa take fama da fitsarin kwance, abu na farko da zai nema shine parsley, wanda ake kira da Larabci bakadunas. Bayan ka nemi wannan, sai ka nemi citta ɗanye. Bayan ka nemi citta ɗanye, sai ka nemi garlic, shi ma ɗanye. Bayan ka nemi garlic ɗanye, sai ka nemi kurkum, wanda ake kira turmeric da Turanci. Bayan ka nemi waɗannan abubuwa ɗin, yawansu dai gwargwado, sai ka haɗa su guri ɗaya, sai a dake, sai a riƙa ɗiban gari ko kuma wannan haɗin ƙaramin cokali ana zuba shi cikin ruwan zafi, ana sa zuma, ana ba wannan mai fitsarin kwancin tana sha da safe da yamma, da safe da yamma. Da izinin Allah, wanda ya wannan aikin, ɗansa ko ɗiyarsa za ta daina fitsarin kwance. Da fatan kun ji daɗin wannan shiri kuma kun amfana. Kar ku manta ku danna mana like, ku yi sharing wannan bidiyon wasu amfana, sannan kuma idan ba ku yi mana subscribe ba, ku danna mana subscribe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.